بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ɗan'uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi na Almiskul Azfari fi sharhi adillatil Mukhtasar al-Akhdari fil Ibadat. Muna cikin ko muna shafi na wato 47, darasi na 31 insha Allah. Yau nawa ga wata? Uku ko? 5 ga watan 6, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 1442. Muna babin da mai Ahalari ya magana akan cewa wa ya harumu alaihi al-kadhib wal ghiba wan namima. Mun gama da maganar abin da ya shafi ƙarya, muna cikin abin da ya shafi giba, lokaci ya ƙure mana. Kafin mu ɗora akwai tambaya ko tambayoyi. Wani ya fara cewa, malam, Allah ya ƙara ma lafiya da imani. Tambaya, malam, miji ne ya ce wa matarsa in ta ba ma 'ya'yansa abinci a bakin aurenta, ita kuma ta ga ba za ta iya ba, ba za ta iya hana su abincin ba, don haka sai ta ba su. To malam, yaya matsayin auren yake? To kaga wannan akwai matsala babba a ciki, wadda duk tambayoyin da muke samu a mafi rinjayen lokaci ina ga kamar mata sun fi damuwa da tsoron kada su jefa kansu cikin halaka, amma maza ba su damu ba. Kawai shi zai yi abunsa ne ya kama hanyarsa ya tafi, sai lokacin da bukatunsa suka koro shi ya zo ya ce yana son saduwa da matar, ita kuma ta ce ba haka ba. Mafi rinjayen ku haka kuke. Duk tambayar da ta shafi yaya aure yake, a mafi rinjayen lokaci za ka samu mata suka fi damuwa, saboda an kwantsama musu wani abu kuma ba sa son su afka cikin laifin zina ko wani abin da ya saba ma shari'a. Kai kuma da aka danka maka aure yana hannunka, kai ne za ka iya kashe shi ko ka raya shi, sai ka zama baka da hankali. Ba a ba hankali mana. Ku ji tambayar fa, cewa yake miji ne ya ce wa matarsa kada ta ba ma 'ya'yansa abinci. Ku ji tambayar, kuma in ta ba su abinci a bakin aurenta, wannan mahaukaci ne ko mai hankali ne? Tsakani da Allah, 'ya'yansa fa ake magana. Kuma za ka samu wani abu ne ya shiga tsakaninsa da 'ya'yan. Duk zunubin da kai kake a matsayinka namiji, da Allah yana yin azaba da yunwa da ya hana ka abinci, ba haka ba ne? To don me za ka ce kar a ba mu 'ya'yanka? Kana son sai ka yi musu azaba da yunwa saboda watakila kun samu saɓani. Ai hanyoyin ko a cikin jahannama fa Allah ya ce 'yan jahannama sai ya ba su abinci, ba haka ba ne? Ya ce a jahannama ma sai ya ba su abinci, sai dai ba irin abincin da suke so ba. Amma dai kowa ya ji Alƙur'ani yana cewa la'akiluna, 'yan wutan nan za su ci, kuma famali'una min albutun, sai sun cika cikinsu sun ƙoshi a jahannama ma. Saboda Allah, mafi yawanci za ka samu irin waɗannan, za ka samu wato babu hankali a ciki. Gaskiya ga ɓangaren wasu malamai suna cewa wannan talaqul mu'allaq ne, Saki ne wanda aka rataya shi da wani abu. In an yi kaza to auren ya mutu, to kuma sai aka yi kaza din, baka da zaɓi. In ka ce wa mace in ta fita akan aurenta, to in ta fita to auren ya mutu, don kai ka fara, kuma kai ne dama aka baka ragamar saki, kuma kai ka faɗi hakan. To in ta fita sai me? Dama ka ce in ta fita akan aurenta shikenan aure ya mutu. In kin yi kaza akan aurenki, talaqul mu'allaq, ka rataye sakinka da wani abu ne sai aka yi abun. Wannan shine kauli mafi rinjaye a wajen malamai. Muna jan hankalinku mazaje, ku daina irin wannan kasassabar. Tun kawai in ransa ya ɓaci shikenan sai ya ce to a bakin aurenki, sai ya kama sai ya fita. Sai kuma an zo ya yi kwana 3, kwana 4 ko sati guda ba yi da mata, ya rasa yadda zai sha'awarsa ta koro shi, shikenan sai ya zo ya rinka cewa mutane wai ransa ne ya ɓaci. Ah, to ranka ya ɓaci, ranka ya ɓaci kuma hauka za ka yi? Ai ba haka ya kamata ka yi ba. Malaman da suke da sassauci akan wannan 'yan kaɗan ne, su kuma cewa suka yi sai a tambaye shi me yake nufi lokacin da ya faɗi wannan kalmar, yana itikadin ya sake matar in ta yi, ya faɗa tsakaninsa da Allah. In ya ce eh haka ne, to shikenan auren ya mutu. Suka ce in bai ce haka yake nufi ba, ya faɗa ne saboda ya tsoratar da ita. To wasu malaman sun ba shi dama, amma suka ce ya jira al'amarinsa yana wajen Allah, don zai tantance shi gobe kiyama. Ina ce dai kun gane ko? To shikenan. Wannan ce assalamu alaikum malam, tambaya. Matafiyi da zai hada, wato karatunmu da muka yi na hada sallah kenan. Matafiyi da zai hada salloli guda 4 saboda rashin tsayawar direba. Zai hada, kasa an ce ana hada, malam, malam, ka saurare mu. Yawa. Ni ba na barin ta kwana sai ku haƙuri da ni. Yawa, ina magana kana magana ba zai yi ba. Da haka dole kai shiru. Idan 'yan mintoci na suka ƙare ka zauna kai ta surutu anan. Ni na tafi abuna. Amma waɗannan mintocin yanzu nawa ne? Ko ba nawa ba ne? Saboda haka kowa ya shiru. Haka dai za mu yi ta yi da ku ai. In ba za ku gaji ba, ni ma ba zan gaji ba. Saboda haka za mu yi ta yi. Za mu yi ta yi. Karatunmu na jiya mun yi magana akan haɗa salloli. Ɗan Abbas ya fassara wannan da cewa adha'us salat ne, tozarta sallah ne. To shine yake tambayar mu, mutumin da matafi ne ya haɗa sallah 4 saboda ƙin tsayawar direba. To a wani ɓangare yana da nasa shi masallacin, a wani ɓangaren kuma bai da nasa. Inda nasa yake shigowa shine mai yasa ya ƙi ya shiga da alwala, tunda shari'a ta yarda kila direba ba musulmi ba ne, kana cikin motarsa, ba ruwansa da maganar sallar ka, shi ba yin ta yake ba, ba zai tsaya ba. Kuma kai ka san tafiyar nan da za a yi tana da tsayi, lokutan sallah da yawa za su shige ka, kana ciki. To kai ɗin ma kamar direban kake, baka san muhimmancin sallah ba ka ƙi yin alwala? Shine tambayar. Ko ba ku gane tambayar ba? Tunda mai tuka mota ba ruwansa da maganar ya tsaya ya sallah, amma kai ka san lokacin sallah zai iya samun ka akan hanya. To wai kai ma irin direban ne yadda bai ba ruwansa da sallah, kai ma haka kake ba ruwanka da sallar? Don suka ce in ka matsu da sallah za ka yi alwala, saboda an yaddar maka a matsayin larura, motar nan ko yamma take za ka iya tada ikama kai sallar ka a cikin mota duk inda take fuskanta. Tunda annabi ya ce a yi sallah a cikin jirgin ruwa ana tafiya, ba a fita a kogi ba, saboda muhimmancinta, don lokacinta yayi. Har ma annabi ya ce in za ka iya tsayawa jirgin ruwa yana tafiya kai ruku'u kai sujada kai, amma in ka ji tsoron za ka faɗo saboda jujjuyawan jirgi, to kai sallar ka a zaune. Ya ba da dama ko bai bayar ba?
A cikin ruwa fa jama'a, balle motar da take kan hanya. Akwai uzuri? Babu. So da ka ba uzurin ka haɗa sallah a nan. Salloli biyu ne kawai za ka iya haɗawa. Ka jinkirta azahar ta shiga sai ka haɗa ta da la'asar, an yadda. Sannan magariba ka jinkirta ta ta yi kaɗan sai ka haɗa ta da isha. Sannan asuba ta zauna a matsayinta. Wannan shine kawai aka yadda maka. Dan haka mai shiga jirgin sama zai yi wannan. Mai shiga mota ta wanda baya tsayawa don a yi sallah, ko don shi kafiri ne direban, ko kuma don shi bai damu da sallah ba, za ka yi wannan. Sannan wasu malamai suka ce za ka iya ba da uzurin ka ce ai ba ruwa, ba ka da alwala. Ya ce me yasa baka shiga da yashi ba don kai taimama? Ko dai nan ma sallar ce bata dame ka ba, shi yasa kake ɗaukan yashin? Na? Ko ba a shiga mota da yashi? Tambayar ku nake, ku yi magana mana. Ana shiga mana, in ka ɗabi yashinka a faranti bai zai faru? Ba sai ka buga ba? Ai dama yashi ake nema ka buga ka yi taimama. Saboda lokaci ba zai yi ba. A to dama abin da ya taba gani muke faɗa, ko kuma abin da ya taba ji za mu faɗa. Balle mu lura da cewa bai taba gani ba zai zame mana dalili. Ai dama shine za mu zo da abin da baka taba ji ba, baka taba gani ba, ko kuma baka taba saninsa ba. Shi yasa ka zo nan ka zauna dan mu baka abin da baka sani ba. Inda ka sani ai ba za ka zo mana nan ba. So baka taba gani ba baya zama dalili. Za mu zo da abin da baka taba gani ba, kuma za mu faɗi abin da baka taba ji ba watakila. Ko ba ku yadda ba? To shikenan, saboda haka mun zo da abin da baka sani ba. Wai shin shi ma ba a bari a shiga? Kaga ba mai hana ka. Don haka in ka ce zan yi taimama ne saboda in lokacin sallah kuma ba zan iya riƙe alwala tsawon awa guda ba, saboda larurar tafiya lokaci yayi. Hatta ayar taimama din akan tafiya ta sauka. Ayar da ta zo da taimama din ma a wajen tafiya ta sauka. Saboda haka wannan shine ɓangaren laifinka da ba abin da ka tanada a cikin wannan. Kuma gaskiya mutane suna da sakaci. Don dama in ka shiga mota ko ka mutu ne ko a sauka lafiya. Me yasa baka da tanadi? Shi yasa ka ga mutum wai ya shiga mota dan garaje yana kunna kiɗa. Kana gab da mutuwa, zai iya yiwa komin tafiyarka a hankali wani zuwa zai iya buge ka. Hakan zai faru ko? Balle ka shiga jirgin sama, shi da baya ma taɓa ƙasa. Saboda haka duk wanda zai yi tafiya ya yi tanadi. Wallahi in ka shiga mota ka rungumi tasbihi ba kiɗa ba. Kai ta la haula wala quwwata illa billah. Inda aka saɗi gangara ka rinka subhanallah. Inda kuma aka zo hawa ne ka rinka Allahu akbar. Don haka annabi yake in ana tafiya. Ko akan raƙumi in an yi saɗi gangara, kaga dai raƙumi za a iya tsaye da shi ko? To in ya saɗi gangara da raƙumi subhanallah yake. Subhanallah, subhanallah. Idan hawa ne kuma raƙumin zai haura, yana cewa Allahu akbar, Allahu akbar. Don haka ka tanadi Allah kana gab da mutuwa. Na'am? To amma ka ga mutum ya shiga mota wai yana ta kunna kiɗa. A kama kara. Wannan hanyar inda za ka mutu a kanta to matsala za ka samu. Ko? Tunda annabi ya ce yi ba suna alama matu, za a tashe ku akan abin da kuka mutu. Kaga kawai sai a ganka a lahira da disco. Su Michael su ne ‘yan uwanka, su Bob Marley masabar ku ɗaya, ko su rege. Ko ba dai su ba ne, su wani daga can shi ko? To duk irin waɗannan mutum ya kiyaye. Tambayarsa ta biyu kuma ya ce, wani shawari za ka bani saboda yawan wasiwasin da yake damuna? Shawara ta shine ka yawaita a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ita ce manzo Allah ya ce ka rinka yi, kuma ka shagaltu daga zunubi, ka yi ƙoƙari ka ɗauke kuma kanka daga wannan tunani. Tambayarsa ta uku ya ce, malam, sakamakon zuwa wajen karatunka Ka ambaci abu, wato abu guda biyu da suke tsorata ni, na bar ɗaya. Ina roƙon da ka sa ni addu'a da mutanen masallaci na bar ɗayan ma. Kun gane maganar ko? Sakamakon zuwa nan wai ya an ambata, na ambaci wasu abubuwa guda biyu kuma sun tsorata shi, amma ya bar ɗaya, ɗaya ne har yanzu bai bari ba. Yana roƙon Allah, yana roƙon ni in masa, in sa shi addu'a da mutanen masallaci akan Allah ya taimake shi ya bar ɗayan. To ina maka addu'a, Ubangiji Allah ya raba ka da ɗayan, amma kuma sai kun masa, don ya ce da mutanen masallaci. Ba za ka yi masa ba kai? Ni na masa addu'a. Wato wani lokacin sai ku ta ganin kamar matsa muku nake, kuma abin da ya roƙa ne. Ina roƙon Allah ya hana ka ɗayan ma. Yawa, bayan amin kuma ya ce sai ka masa kai ma. Eh, ai mutumin da har ya bar ɗaya, to insha Allah ɗayan ma zai bari. Muna masa fatan haka. Malam, mutum ne, tambayarsa ta huɗu kenan. Malam, mutum ne kana bin sa bashi, ya baka yaƙi, sai wata rana sai kasuwanci ya haɗa ku, sai ya maka, sai ya ba ya, ina ganin dai sai ya baka abun kuɗi, za ka mayar masa ne ko yaya? Hukuncin bashi daban, hukuncin kuna kasuwanci da shi daban. Ba ka riƙe masa kuɗi idan ya zo sayan wani abu. Ba a yin wannan a addini. Yawa, idan kana mutum yana bin ka, kana bin sa bashi, kuma yanzu ya zo sayan wani abu a gurinka, ya saya, da ya miƙo ma kuɗi, ka ce to dai dama ina bin ka bashi, don haka na riƙe. To yanzu kai Allah zai tuhuma, don ba haka aka yi da kai ba. Abin da ya saya dole ka bashi da kuɗinsa. Bashinka kuma ka bi hanyar da za ka bi ka karɓi bashinka. Don dama bashi yana da ajali, yana da kuma shaidu. In kuma haka kawai kai ka sassaɓa, kai garaje ka bashi bashi, kai ka fara cutar kanka. Don akwai wanda suke ba da bashi wai yarda ce. To idan an yi shi da rubutu, kaga sai ka nemo shaidu, cewa shaidu wa'adi fa yayi, lokacin da ya ɗauka zai kawo min kuɗi yayi, don haka a nemo min kuɗi na. To shaidu za su yi iya bakin ƙoƙarinsa. Amma kawai ka ɗauki kuɗi ka ba wa mutum ba shaida ba komai, za ka yi ta shan wahala ne, ba za ka samu kuɗinka ba da wuri. Musamman idan ka gamu da wanda baya son ya tsare amana kuma bai damu da lahirarsa ba, irin wannan yana da matsala. Mu dawo kan karatunmu. Muna cikin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambaci wato giba. Annabi ya ce shi ne ka ambaci ɗan uwanka da abin da baya so, shi ake kira mai giba. Kun gane wannan? Ka ambaci ɗan uwanka da abin da baya so, shi ne giba. Mun karanta har ƙarshen hadisin. Sahabai suka tambaye shi suka ce, idan abin da na ambata baya so ɗin nan kuma yana yi fa? Sai Annabi ya ce to shine kayi gibar. Idan kuma baya yi, to ka masa kiran ƙarya. Duka dai ba fita ko? To yau za mu shiga wani magana. Akwai abubuwa gurare kamar guda shida wanda an yarda za ka iya giba a gurin, amma a ƙarƙashin ɗaya ya haifar da abubuwa guda huɗu. Kaga za su iya zamantowa nawa kenan? Za su iya zamantowa 10. Yawa, amma a rubuce number 1, number 2 har zuwa guda shida ne. In kai giba a wannan gurin na wani mutum, an ce ba ka da laifi bisa abin da za mu kawo yanzu. Sai ya ce fakaraja Wannan maganar ta fita ma idza kana al-insanu, idan mutum ya kasance yakrahu, baya so, an yuzkara bi ta'ati, a ambace shi da da'ar da yake. Zai iya yiwa mutum ya cika sallah, mutum ya cika azumi, mutum ya cika sadaka, amma baya so a fara. To can kuma an ce giba shine ka ambaci dan uwanka da abin da baya so. Yanzu baya son ka faɗi da'arsa kuma ka faɗa, me kai? Ba za ku warware matsalar ba? Giba ita ce ka ambaci ɗan uwanka da abin da baya so. Nan mutum ne mai yawan sadaka, mai yawan nafilfili, mai yawan aikata alheri, sai ka zo kana ambatonsa, shi kuma ya ce baya son a faɗa. Giba kai ko me? Ba ana faɗa ana zancen mutum ba, ya yi kaza, ya yi kaza, wa ya sa ka? Ina jin ba ku gane maganar ba har yanzu ko? Giba wacce ake cewa laifi shine ka ambaci ɗan uwanka da abin da baya so. Shikenan, mun gane wannan. Na biyu sai malam ya ce mutum ne mai yawan ɗa'a, ya yi nafilfili, ya yi sadaka, ya ciyar da miskinai, ya taimaki wancan, amma fa baya son a faɗa, sai kuma ka zo ka faɗa. Yanzu ka ambace shi da abin da yake so ko da abin da baya so? Abin da baya so. Kun gane wannan? To shine mala ya ce fa kharaja, wannan abin da aka ya fita daga giba, shi baya cikin giba. Shikenan yanzu kowa ya huta ko? Kowa dai ya gane. Fa kharaja, wannan abin ya fita daga me? Daga giba, shi ba giba ba ne. Yanzu dan ka zo ka ce ka wani kullun sallah malam yana taimakon fakirai, sai ya ce maka bana so ka fara, to ba za a ɗauke ka mai yin giba ba ne. Lianna hadha, mala ya ce domin wannan madahun, yabo ne, ba bata shi aka yi ba ko? Wal madahu, shi ko yabo, laysa sha'anuhu zalik, shi sha'anin yabo ba giba ba ne. Ko kun gane maganar? Fa idza madahahu bima yakrahu, amma idan ka ambace shi, ka yabe shi bima yakrahu, da abin da baya so, kamar yadda muka ba da misali, an gane? Walaysa fihi, amma kuma shi wanda ka yaba ma ba ma abocin wannan din ba ne. Ka zo kai ta ziga wani mutum kana cewa ya cika sadaka, ya cika alheri, kuma wallahi ba haka yake ba. Saboda ɗai kai an baka ne ko dan wani abu da kake kwaɗayi a gurinsa yasa kake wannan. Kamar yadda ake wa masu siyasa yawanci, ai ta ziga mutum sai ka ji kamar sahabin manzo Allah ne ya dawo daga lahira. Da wani lokacin ma da aka yi tsarkake wani kusan kamar ya fi yadda ake tsarkake sahabi. Adali ne, tsayayye ne, jajirtacce ne, kaza da kaza ne, ko duk ba ana yi ba? To sai zamanto wanda kai ma haka, walaysa fihi, wannan abin da duk ka faɗa wallahi baya yin sa, kawai kwaɗayin wani abun sa ne yasa kai masa kirarin nan. Ana yi ko? To idan ya zamanto haka shi kuma fa ya harumu, to wannan ya haramta min jihati annahu kadhibun, saboda ɓangaren da za a kalle ka wannan yabon da kai annahu kadhibun, ƙarya yake, ba haka mutumin yake ba. Saboda haka kayi zunubin me? Kayi zunubin ƙarya. An gane? La min jihati annahu giba, amma ba za a ce ta wannan ɓangaren yanzu kayi giba ba, saboda watakila wanda kai ta kirarin nan shi so yake ma a ta masa kirarin. Haka ne? Shi kuma giba baya faruwa sai kayi abin da wani baya so. Ni kam kuna fahimta ta kuwa? So kar wani ya zo yana tunanin wata matar shi ko wani abu daban ko budurwar shi. Yau Talata ne ko? Kasan akwai masu zuwa hira ranar Talata, yana gaggawa dare yayi. Kuma mu zo mu ta magana ya je ya ɗauki wani abun da ba shi kenan ba ya gaya wa mutane. An gane? Wato abun da ya faɗa ɗin tunda mutumin baya ciki, mala ya ce annahu kadhibun, ƙarya yake. Amma wa laysa min jihatil giba, ba a kiran wannan abun giba.
Ina fata kun fahimta. Yawwa. Amma idza kana, mala ya ce, amma idan ya kasance fil ghibati, ya kasance a cikin giba, gibar da za a yi fa'ida, akwai fa'ida a ciki in za a yi, in an yi gibar akwai wata fa'ida. An gane? Minal fawaid, na daga cikin wasu fa'idoji, idan an yi gibar mutum an ambaci wani abu da baya so, an ce giba ne ai ko? To amma idan an ambaci abin da baya so ɗin nan akwai wata fa'ida da za a iya samu. An gane? Faqad nassal ulama'u ala jawaziha. Malamai sun yi nassi akan wannan cewa ya halatta a gibar dan fa'idar da za ta fito. Kuna fahimta? Ana dai fahimta ko? Yace fi halat, a cikin wasu halayya. Waɗannan halayya a ƙadala al-imamun Nawawi. Imamun Nawawi ya ƙudurta babi a kansu cikin Riyadu Salihina da ya wallafa. Babin ma da ya ce babu bayani ma yuba'u min al-giba. Babun da za a yi bayanin abin da ya halatta a yi na giba. Ya yi wannan babin a cikin Riyadu Salihin. Wanda duk yake so ya koma ga wannan littafin. In akwai wata fa'ida ana iya yi. An gane? Ya ce, ilam, ka sani, annal gibata tubahu, ya ce giba ta halatta li gharadin sahihin shar'i, saboda wata manufa ingantacciya a shari'a, wanda yake la yumkinul wusulu, ba zai yi a kai ga wannan fa'idar ba, ilaihi, zuwa gare shi, illa biha, sai da wannan gibar za a iya kaiwa ga fa'idar da ake so a samu. Kun gane? Wa huwa sittatu asbabin, sabuba guda shida ne za mu ambace su. Al'awwal, na farko inda ya halatta kai giba, dan Allah kai saurare na fahimta, dan kada ka je ka sa kanka cikin halaka, ni ba ruwana. Yawa, na san ku ai, haka kawai sai mutum a yi magana sai ya ɗauki akasi, ba abin da ake so ba sai ya je ya faɗe shi, ya ce yau kuma an samu halaccin giba, dan ya mana ƙarya kawai. Za ka iya yi. Saboda ka yi kurman saurare. Na farko ya ce at-tazallum, a zalunce ka. A zalunce ka. Sai ce fa yajuzu, ya halatta lil mazlumi, ga wanda aka zalunce shi, an ya tazallama ila sultan, ya ɗauki zaluncin da aka kai masa ya kai masarki. An zalunce ka, an danne ma haƙƙi. Da ka je wajen alƙali ko hukuma, za ka faɗi an zalunce ka ko ba za ka faɗa ba? Kuma za ka faɗi wanda ya zalunce ka? A tun ba za ka faɗa ba, ya za a gane shi? Inda ba ka faɗi wanda ka kai ƙara ba, to ya za a gane ka? Dole sai ka ambace shi ko? To kuma zikiru akhaka bima yakrahu zai zo. Yanzu ka ambaci dan uwanka da abin da baya so, ko bai shigo ba? Ya shigo. To wannan gibar ya halatta, shine ka kai ƙara kenan ko? Jama'a kuna dai fahimta ko? Saboda haka zaka iya zuwa gaban alƙali ka ce wane ya zalunce ka da kaza da kaza, don haka a kira shi a kwata ma haƙƙinka. Ko baya yiwa? Ai giba ce. Saboda me? Akwai fa'idar da zaka samu a ciki. Ila sultan, zuwa ga sarki, wal qadi ko alƙali, wa ghairihima ko waninsu, mimman lahu wilaya, ga wanda yake da iko na mulkin ya hukunci. Ko ana kai ma ɗan sanda ma ai ko? Ba sarki kaɗai ake kawo ba, ba kuma alƙali kaɗai ake kawo ba, ana kaiwa ɗan sanda. Bayan sa ba. Na'am. To su kuma ga ƙa'ida ba a duka. Ɗan sanda ba a duka. Ka ji ko baka ji ba? Na'am. Ba a cinna maka wuta don a yi touch ɗinka, sai dai a bi hanyoyin bincike. Shine mimman lahu wilaya, ga wanda yake da wata jibintar aiki, ala insafihi min zalimihi, a bisa yayi ma wanda ya zalunce shi adalci.
Fa yaqulu, shi mai ƙara idan ya je ce zalamani fulanun bi kaza, wane ya zalunce ni da kaza. Kaga ya ambaci sunan wane ko kuma ya faɗi abin da yayi, sannan abin da yayi shi kuma baya so a ambata. To wannan ba a kiransa giba. Nan ba ɗaya kenan inda ya halatta kai me kai giba. Ka fahimci wannan gurin? Asani na biyu, al-isti'ana, shine neman taimako ala taghayyiril munkar, a bisa kawar ko jinkirta ko gayyarar da mummunan abu. Ka nemi taimako, an gane, a bisa canza mummunan abu, wa raddul ma'asi ila sawab, da juyar da aikin zunubi ya koma daidai. Abu ne na zunubi, kana son ka canza shi ya dawo zuwa ga abu mai kyau. An ce ka nemi taimako. Fa yaqulu, misali sai shi mai wannan ya ce liman yarju qudratahu, zai je ya samu wanda yake da tsammanin yana da ikon gusar da wannan mummunan abu, ala izalatil munkar, a bisa gusar da wannan abun ƙiɗin, abun da ba a so. Misali yanzu wani ya zo ya kafa gidan rawa a unguwarku, kai ba za ka iya turewa ba, amma kana neman taimakon wa? Na'am, hukuma. Kuma me kake son a kawar? Mummunan abu da ake a unguwar, na rawa ko na ɓata tarbiyyar 'ya'yanku ko wani abu mai kama da haka, sai ka ɗauki zancen ka kayi. To idan ka je za ka faɗi sunan wanda yake ko ba za ka faɗa ba? Za ka faɗa. So wannan ma malamai suka ce suna ganin ba giba ba ne. Kuma na ga duk waɗannan ya kamata a ce an san su aiko, sai dai kawai dan sun zo a babin yanzu karatu, amma dama tun ba a faɗe sun ba ma ana yi ai. Fala ya amalu kaza, ai fulanun ya amalu kaza, zai je ya ce wane ya kafa mana gidan rawa kuma ƴaƴanmu suna lalacewa, dan haka muna son a taimaka a kira shi a hana wannan abin din. Fazjirhu anhu, ku masa tsawa, ku ne hukuma, ku hana shi ya aikata wannan aikin. Wani hawi zalika, da makamancin wannan. Wa yakunu maqsuduhu, abinda kai kake nufi da ka kai wannan karar shine at-tawassulu ila izalatil munkar. Waɗanda ka gaya musu kana son su kai ga sun gusar da wannan barna dan anguwarku ta zauna lafiya. Fa in lam yaqsudu zalika, idan ka kayi ne ba wannan kake nufi ba, cin mutunci ne kai ma wataƙila dan kaga yana samun kuɗi ana shiga gidan rawa, hasadar ka ce ta motsa, ba wai dan a kawar da mummunan abu ba, to kana haramun, abinda kai haramun ne, abinda kai yin shi ma haramun ne, duk da cewa mummunan aikin aka kawar, amma hasada ce a zuciyarka dan yana samun yan canji, kai ba tarbiyyar yara ne ta dame ka ba, kawai kai ma ka rasa ne, kaga yana samun kuɗi, saboda haka kaje kai kutun kutun ka haɗa kai da hukuma sai aka toshe shi, to haramun kai, ba Allah ka bi ba. Ka ji ko baka ji ba? Yawa, gara ka gane, kada kai wannan ka samo ma kanka kuɗi. Na uku, wajen inda za ka ambaci wani da abin da baya so ya zama ba giba ba, shine al-istifta, wato ka je neman fatawa. Fa yaqulu lil mufti, sai wadda ka je neman fatawa din a gunsa sai ka ce masa zalamani abi, misali babana ya zalunce ni, au akhi, ko kuma wana ko kanina ya zalunce ni, au zaujati, ko matata ta zalunce ni, zauji mijina, au fulanun, ko kuma wane bi kaza ya zalunce ni da kaza. An gane? Wai fa hallahu zalika, kana da damar da zaka yi wannan a wajen mai fatawa? Shikenan da ka gabatar da wannan, wa ma tariqi fil khalas minhu, mecece hanya ta wajen fita daga wannan abun, yaya zan yi? Ka zo gaban mufti ne mai yin fatawa, an zalunce ni da kaza, an mun kaza, ya zan yi? Wa tahsilu haqqi, kuma ya za a in kai ga samun haƙƙina?
Wa daf'il zulm, kuma ya za a in tunkuɗe wannan zalunci. Wa nahwi zalika, da makamancin wannan. Malai ce fa hadha ja'izun lil haja, wannan shi ma ya halatta saboda buƙata. Kun fahimci wannan gurin? An fahimta? Kuma dama yawanci shi ma ana yi ko? Ka je ka ce ka sa baki saboda ya zalunce ni da kaza, sai a kira shi. Wannan faɗar da kai dan an zalunce ka, hakika la yuhibbu Allahu al-jahra bi su'i min al-qawli illa man zulim, an zalunce ka kuma. An fahimta? Walakin, to wata irin kalma, walakin sai dai al-ahwat, abin da yafi dacewa, wal afdal, da abin da yafi fifiko, an yaqula, idan ya zo maganar ya ce, ma taqulu fi rajulin, me zaka faɗa cikin mutumin da, kaga bai ambaci suna ba kamar yadda da a baya ambata. Me zaka ce a cikin mutumin da, aw shakhsin, ko mutumin da, aw zaujin, ko mijin da, kana min amrihi kaza, al'amari ya kasance kaza ne a cikin al'amarinsa. Ka ce mutumin da ya zalunci wani, kaga baka ambaci kowa ba. Wannan shine yafi. To shi mai fatawa sai ya maka fatawa ya ba da amsa. Ina fata an gane. Yawa, ba ka fito da sunan mutumin ba. Wannan shine yafi. Fa innahu yahsulu bihi al-gharad, domin a nan ai manufarka tana iya bayyanuwa ga wanda kake tambaya, ko ba za ta bayyana ba? Za ta bayyana min ghairi ta'ayinin, ba tare da ka ayyana shi ba. Wa ma zalika, mala ya ce tare da haka din, fatta'ayinu ja'izun, ka ayyana shin ya halatta. Ina fata kun gane. Kama sanazkuruhu, kamar yadda za mu ambata fi hadisi Hind insha Allah, a cikin hadisin da zai zo nan gaba za mu ambata. Arrabi'u, na huɗu inda ya halatta a yi giba ko, shi ne tahzirul muslimina, tsoratar da musulmai, ka tsoratar da su mina sharri, daga wani sharri, wa nasihatihim, da ya musu nasiha. To malai cewa zalika min wujuhin, amma wannan zai iya faruwa ta fiskoki daban-daban, kuma akwai fiskoki har guda huɗu ya kawo su, sai ku saurare su ko. Minha, daga cikin wannan fiskar, jurhul majruhin, tajrih, aljurh wa ta'dil. Wajen malaman hadisi sun san wannan, ban sanya za a shi yasa ya ce minar ruwati wa shuhud, daga ruwat na masu ruwaito hadisai akwai aljurh wa ta'dil. Wato shi aljurhu shi da zai iya zamantowa suka, at-ta'dil kuma shine daidaito. Misali, za ku ga a cikin littafin nan da muke karatu mun kawo hadisai, amma sai mu ce yana da rauni. Sai a ce raunin hadisin saboda wane yana cikin masu ruwaito hadisin, wanan nan kuma muttahimun bil kadhib, an tuhume shi da yana da ƙarya, shi yasa hadisin sai ya zama ba a karɓa ba. Wannan jurhu ne. Kaga a nan yanzu me ake tsoro? Ana tsorace maka kada ka je ka rinka aiki da hadisin da yake da rauni. Ana son a fitar musulmai daga shiga rudun magana mara tushe. Ina ga kamar ba ku gane wannan ba. Kun gane ko? To Allahu alam. To wannan yana daga cikin abin da ya shafi gibar. Misali, kun ga idan an ce saboda wane yana cikin shi kuma ana tuhumarsa da yana da ƙarya, an ambaci abin da yake so ko an ambaci abin da baya so? To amma saboda a tsoratar da al'ummar musulmi kada su afka cikin aikin da maganar da ba ta da tushe, shi yasa aka yi wannan, ya halatta. Kun fahimci maganar? Yanzu mutum ya zo maka da labari, sai ka ce masa to na ji amma sai na bincika. To Wannan ka ajiye shi a matsayin akwai tuhuma. Ko? Yawwa. Abin da yasa kai ka ƙi yadda kuma ka ƙi faɗa, don kada ka afkar da wani musulmi cikin ƙarya, kuma don kai ma kada kunyar ƙaryar ta dawo kanka. To wannan shine ake magana tahzirul muslimina min sharri, ka tsare musulmai, jin tsoron ka tsare, wato a tsare musulmai daga afkawa cikin wani sharri. Wa zalika ja'izun, mala ya ce wannan ya halatta bil ijma'il muslimina, da ijma'in musulmai. Bal wajibun ma, ba haka ba ma wajibi ne lil haja, saboda buƙata. Yanzu kamar yadda ake rubutu a cikin Facebook, kowa rubutu yake na turawa. Wataƙila wanda ya sake labarin da ma baka taɓa ganinsa ba, baka ma san shi ba, ba ɗan garinku ba ne, ba ɗan jiharku ba ne, baka san rayuwarsa ba, a tarihinsa me yake ciki baka taɓa sani ba, amma sai kai comment. In ya tabbata makaryaci ne, kai ina zaka je? Ka faɗa mana, ba shiru zaka yi ba. Garinku ɗaya, masaukinku kuma ɗaya. A dole ne ai, dole ne, saboda kai ka bi, tunda kuma Allah ya ce ma sai ka yi bincike. Me yasa kai comment? Ai ka yadda ne kai comment ko? Kuma in ka ce ƙarya ne dan ka kuɓuta, nan kuma ba za ka kuɓuta ba, dan zai iya yiwa labarin kuma gaskiya ne. To in haka ne, tun daga farko kar ka sa kanka ciki. In kuma kana so ka bincika ka gano garinsu, ka tafi har garinsu, ka je ka zauna da shi. Wannan shine za ka yi comment. Amma in kai comment akan haka, in ƙarya ne, garinku ɗaya. Gara kusan abin da kuke ciki, don kuna ɗaukan wai kafar mai ake kiranta sada zumunci, in jiwa duk ƙarerayin nan da kuke yanzu sadar da zumunci ne a ciki? Duk ƙaryar da ake rubutawa na a ciki yanzu sada zumunci ne? Ku faɗa mana. Wani lokacin ma sada fasadi ne. Wa minha, daga cikin hanyoyin akwai almushawara, wato neman shawara fi musaharati insan, wajen haɗa surkunta da mutum, wajen haɗa surkunta da mutum. Daga cikin hanyoyin da za ka bi a ce giba ba ta da laifi shine wajen haɗa surkunta da ka haɗa surkunta da mutum, aw musharakatuhu, ko kuma kana son ku yi kamfani na harkar kasuwanci, an gane, aw ibda'ihi, ko kuma kana son wanke mutum, wani abu mai kama da haka, gyara shi, aw mu'amalatihi, ko yin mu'amala da shi ta ciniki, aw gairi zalika, ko wani haka, aw mujawaratuhu, ko maƙwabtaka da shi. Wa yajibu, yana zama wajibi alal mushawir, akan wanda aka zo neman shawara. Mutum ne wani yana neman yarsa, kai kuma ka san mutumin komai wanda yake neman yar tasa, duk abin da ake. Sai ya zo ya ce maka, wane yana neman yata, amma ina son ka gaya mun tun da ka san shi, me mu'amalar ku da shi, ka faɗa mun gaskiya don amana ce yanzu. An gane? In ya taɓa satar agwagwa, ka faɗa, ka ce nan da ya suka kama shi, wallahi ya kama agwagwar mutane, amma shekarun da yawa ban san yanzu ba. Abin da ka sani ka faɗa. Nan shekara wajen 4 a nan wallahi aka kama shi ya saci agwagwa, amma daga baya ban sani ba ya tuba bai tuba ba, ni ban sani ba, amma dai ga abin da na sani. Amma kuma nan muke sallah tare da shi a masallaci, kaga masallacin mu a nan. Ka faɗi me? Ka yi jurhu, ka yi ta'adil, ka yi suka, kuma ka faɗi adalci. Wannan ba kai giba ba. Haka kawai wani mutum sai ya zo, sun haɗa kamfani za su yi kasuwanci, sai ya zo yana ce maka, to mun haɗa jari, amma fa wane ne zai jagoranci abin wajen gudanarwa, kuma na ga kamar a kasuwa tare kuke, me gaskiyarsa? Ta to mun daɗe dai muna harka da shi, amma dai har yanzu akwai bashi na shekara 2 a gurinsa. Ai gaskiya ka faɗa. Ai cewa aka yi ka faɗi gaskiya saboda ka tsare kada wannan musulmin ya faɗa cikin sharri. Ai wannan babin muke, ko har yanzu ba ku gane ba? Saboda kada Mutumin da yake da ya, kada ka haɗa shi ka ba da shawara, ka san mutum ɓarawo ne, ka san mutum yana da munanan ɗabi'u, kuma ka buɗe ka ce ka faɗi kyawa, ka ce wai kai kana jin tsoro. Ka san haka kuke yi. Ni wallahi ina jin tsoron kada a ce ni na faɗa. To baka cika adalin mutum ba, kuma baka cika mai tsare amanar da aka kawo gurinka ba. Ka faɗa kawai, iya gaskiya ce ka faɗa. Saboda kai ma ka taɓa yin mu'amala da shi, amma ga abin da ya faru. An gane? Saboda haka dole ya zamanto ka faɗa. Mu'amala ta ciniki da abin nan, ko kuma mujawara. Yanzu gida ne kana son ka saya, sai aka zo aka tambaye ka wannan gidan makwabtan da suke kusa da gidan nan ya suke, kai tun da kana gurin, kuma wanda ya sani ya zo neman shawara ne gurinka. Eto kaga in yana zuba muku ruwan kwata ya kamata ka fara nan yake zubar mana kwata, kuma mun yi da shi ya daina, amma ga masallacin mu tare muke sallah da shi, har ma abinci tare muke ci da shi. Kaga duk ka faɗi gaskiya. Ina son ku gane, saboda nan babin mu'amala ce a tsakaninmu. Don mafi rinjaye wani lokaci mutane suna da wata 'yar mugunta ko kuma rashin sanin shari'a da kuma rashin abin da ba daidai ba. Ana kallon ka kuna ta mu'amala da mutum, sai ranar da ya tafka maka asara ya cinye ma kuɗi ya komai, sai wani ya zo ya ce ni na ji abin da ya faru, ya ce wallahi ka san dama ina son in gaya maka amma ina jin tsoron kar ka ɗauka. Ah, to wannan aikin banza kake yanzu ai, bayan an cinye mun kuɗi kuma yanzu kana cewa dama kana son ka gaya mun. Haka kuke yi wani lokacin, ba za ku faɗi gaskiya ba, wai kuna jin tsoro. Ce wallahi dama ni dai kawai kada ka ce ko hasada nake ko kuma a'a ba na son ka samu, amma dama can wallahi mutumin nan ga to aikin banza kake yanzu, wannan maganar da kake ba ta da amfanin komai saboda baka yi ta a mahallinta ba. Kuma galibi abin da yake faruwa kenan. Za ga ko aboki da abokin an samu saɓani tsakanin mata da miji, sai ga wani abokin yana cewa ai muna da wasu labarbaru ma wanda an sha faɗi, nan an sha kama ta da kaza, nan an ce kaza, nan an ce kaza, to saboda matarka ce mu ba mu gaya maka ba. To yanzu me amfanin ka faɗa yanzu bayan komai ya ɓaci? To zamantakewar mu ya zama yana da amana, shine mushawara. Idan an zo neman shawarar ka, ka tsaya ka faɗi gaskiya. Wa yajibu alal mushawir alla yakhfa halahu. Kaji kan ko? Wajibi ne akan wadda aka nemi shawararsa alla yakhfa halahu, kada ya ɓoye halinsa na komai. Bal yazkurul masawi, ya ma ambaci munanan allati fihi, an gane, biniyati nasiha, ya faɗi waɗannan, ya faɗi abubuwan da suke ciki na munanan halinsa duk ya faɗa. Saboda yanzu shawara aka zo nema a gurinka, amma za ka yi wannan biniyatin nasiha, ba da niyyar ɓaci ba. Za ka faɗa ne saboda ka tsare wanda ya kawo maka amanar neman shawara. Ko yanzu wani zai zo ya same ka ya ce yarinyar nan yana son ta kaza da kaza da kaza da kaza, da Allah mai halinta. Alhali kai ka san gayu masu tsukakken wandon nan suna ta layi a kanta, duk ka san abin da kake ce, a shikenan Allah ba da sa'a. To kai mugu ne, baka ba da shawarar da ya kamata ba. Yawa sai ka faɗa ce nan ka san kuma da ana irin waɗannan al'amuran da wasu sun daina fa. Saboda in an zo neman shaidarsa, ai tazkiya ce yanzu ake son kai masa. Saboda haka a ɗauki hali na gari, a daina cutar juna. Wanda duk ya mugu sai a faɗa in an zo neman shawararka, amma ba cewa aka ka je kai ta yaran shi a gari ba, sai in an nemi shawararka. Wa minha, ya ce daga cikin wannan abin da za a hana afkawa wasu mutane cikin sharri, idza ra'a mutafaqqihan, idan aka ga wani mutum mutafaqqihi mai fahimta, mai ilmi ko mai neman ilmantuwa da fiqhu, ya taraddadu ila mubtadi'in, amma kullum inda yake zuwa yana zuwa wajen wani mai yada bid'a a addini, aw fasiqun, ko fasiki ne yana fasikanci da gabbai, ya akhudhu anhu al-ilma, yana karɓan ilmi daga wajensa, to ba wuya zai dulmiyar da shi ko.
Ba wuya zai iya halaka shi. Wa khafa, ya ji tsoro, an ya tadarrara al-mutafaqqih bidhalik, yana jin tsoron kada wannan faqihin ya dulmuyar da shi, ya sa shi cikin bata. An gane? To a irin wannan hali, fa alaihi nasihatu bayanu hali, ya kamata a yi masa bayanin halin wannan mutumin ta hanyar nasiha. Bi sharɗin, mala ya ce da sharaɗin an yaqsuda nasiha, ya zamanto abin da zai faɗa nasiha ce. Wa hadha mimma yaghlitu fihi wa qad yahmilu al-mutakallimu bidhalika al-hasad. An gane? Yace a cikin wannan ana iya samun kurakurai da galat wanda zai iya ɗaukan shi mai magana ɗin da maganar da yake ta zamanto hasada. Na fata an fahimta. Saboda haka yayi ta ta fiskar nasiha, ba yana hasada ne dan kada a karɓi ilimi daga wajen malamin ba, amma yana magana ne dan jin tsoron yadda halayyar malamin take zai iya batar da mutumin. Ana samun irin wannan kuma. Wa yulabbisu shaytanu alaihi dhalik, kuma ya zamanto shaydan yayi ma wannan mutumin da aka yi masa talabbusi akan. Wa yukhayyalu ilaihi, ya zamanto yana kawalwal ne, yana jujjuya masa abubuwa wadda ya rinka ganin sama ƙasa ne ko ƙasa sama ne. Yayi wannan annahu nasihatun, an gane? Ya zamanto akan cewa nasiha ce, falyatafattan lidhalik, kuma ya sa hankali sosai cikin wannan al'amari. Wa minha, yana daga cikin abin da za a iya cewa idan wannan fiskar dan a kare sharrin da wani zai fada aka faɗi wasu abubuwa, shi ma ba zai zamanto giba ba. Shine ya ce an yakuna lahu wilaya, ya kasance mutum yake da ƙarfin zartaswa. An gane? Wato shine mai jibintan al'amarin gari ko mai jibintan al'amarin wani ɓangare na mulki. La yaqumu biha ala wajhiha, amma bai iya tsayawa, an gane? Bai iya tsayuwa da wajabcin wannan abun. Na fata an gane, yana neman jibintar jagorancin al'umma akan wani abu, amma la yaqumu biha ala wajhiha, in an bashi ma ba zai iya tsayawa da wajibin wannan abun ba. Imma bi Allah ya kuna salihan laha, ko dai dan bai zamanto ya cancanci wannan abun ba. Ana iya samu ko wani dan takara ya fito kuma bai cancanci abun ba, kuma yana son ya zama ko garin ko jihar ko ƙasa. Ina fata an fahimta. Wa imma bi an yakuna fasikan, ko kuma kawai ma fasiki ne kai tsaye, kowa ya san irin fasikancinsa, amma gashi yanzu ya fito takara misali. Aw mughaffalan, ko kuma kawai wani gafili ne rafkanan ne, ba abin da ya iya sai shaye-shaye, shi hankali ma bai cika masa ba. Wani hawi zalika da makamancin wannan. To ya halatta ka yi gibarsa, ka fito fili ka faɗi waɗannan halaye don kada a zaɓe shi. Shi ne ai mahallin da muke magana kenan. Fa yajibu zikru zalik, wajibi ne ka ambaci haka. Liman lahu alaihi alwilaya, ga wanda ya zamanto yana neman wannan jibintar al'amari ta amma ta gamammun mutane. Liyuzilahu, domin shi shugaba, a je a ambata ma shugaba, shine wanda yake mai jagoran al'umma gaba ɗaya, amma ga wani ko ciyaman misali, ko kansila, ko ɗan majalisa, ko wani abu bai kama da haka, baya iya tsayuwa da wajibin abin da aka zaɓe shi akai. Ina fata an gane, bai iya tsayuwa ba, ko dan bai cancanta ba, ko kuma a'a dan fasikancinsa, ko kuma a'a dan marafkani ne. Sai ka je ka samu na gaba da shi wanda suke da iya ikon cire shi su sa wani. Ina fata an fahimta. Shine fayajibu, ya wajaba zikiru zalik, ka ambaci haka, liman lahu alaihi wilaya, ga wanda yake jibintar amma jihar gaba ɗaya, sai ka same shi ka gaya masa. Liyuzilahu, domin ya gusar da wanda yake kan shugabancin nan da bai iya yi ba, ko dan fasiki ne. Wa yuwalla man yasluhu, ya jibintar da wanda ya cancanta. Ko kamar kun gane karatun da ko? Yawwa. Aw ya'lamu zalika minhu, ko kuma dai a sanar da shi hakan din daga wannan abin din. Li yu'amilahu bi muqtada halihi, Domin ya zamanto zai yi mu'amala da yadda halinsa ya hukunta, wala ya gitarru bihi, ba zai yaudaru da shi ba. Kun san a cikin za a iya samu cikin cabinet ko na gwamnati akwai wanda yake ma'aikatarsa kila ba zai iya tsayawa da ita ba, ba zai tsayar da wajibin ba, haƙƙin ma'aikata da haƙƙin da yake rataye da wannan, watakila ya wace ya wace kawai yake, kaga gafili ne, rafkananne ne, bai san abin da yake ba. To ku kai maganarsa wajen wadda yake shi ya naɗa shi, in ma bai gusar da shi ba to zai ilmantu da sha'aninsa, ya san kuma irin tafiyar da zai da shi. To wannan babu laifi in an yi wannan, ba a yi giba ba. Wa an yas'a fi an yahussahu alal istiqama, shine yayi aiki ya sanar da wanda yake sama da shi ko ya kwadaitar da shi alal istiqama, a bisa tsayar da al'amura daidai, aw yastabdil bihi, ko kuma ya canza wani da shi. Wannan shine. To mun yi guda huɗu, saura na biyar ko da na shida wadda za a iya yin giba kuma bata zamanto aibi ba. Amma dai ina ga kamar an fahimci cewa duk guraren nan dama suna nan, amma dai ba a san su ba a haka a shar'ance. To yanzu kun ga irin mulke-mulken kunnan da yake mulki ne wani mai dabaibayi ko? Yanzu in kwamishina bai tsaya da wajibinsa ba, ya za ku? Ba za ku faɗa ba? Ku gaya ma gwamna? To gwamna kuma sai ya ce fatin su ɗaya ne, ɗan jam'iyyarsu ne. Ka san abin da ake ta yi kenan. Sai ka ƙi yin adalci wai ɗan jam'iyyar ku ce, saboda shi ɗan fatin ku ko ma me ya ɗebo mummuna, to wai sai an tafi tare da shi. Saboda wata sarƙa ce kamar munafukai ne kawai a cikinta. Munafiki baya tona ma munafiki ko? Ba ku da wata hanya sai wannan? Ba ku da ita kenan ko? Wacce ce to? To ala ayi ta halin dai ga yadda musulunci ya tsara. Ashe ko a shugabanci idan gwamna zai naɗa wani mutumin da zai zama bayi adalci, baya tsayar da ayyuka yadda ya kamata, a nan ya halatta a je a gaya masa wa mutanen da yake wakilta cewa aikin nan fa baya yiwuwa, kuma ya rabkana ya wace ya wacensa kawai yake, sai a sani ko ba a gane ba. Wannan idan ka abin da kake yin nan ba shi ba ne, ya fi maka alheri da wannan surutun a rediyo. Duk wannan surutun ba zai amfanin komai ba. Shikenan idan kana so na ba ka da ko sisin kwabo, in 10,000 ake caja a rediyo sai in cire 10,000 in baka, ce ga wannan ₦500 kawo a cawa. Shikenan ka je kai ta ihun banza ka dawo da 300 gidanku. Su rediyo sun ka ɗauki duk zunuban nan da ake, ko ba shi ba ne dai? Duk wallahi akan wannan ne, duk zage-zagen da ka je kai akan wannan, wallahi ku kiyaye kanku. Yana can ya dankare kuɗaɗe ya zauna a kansu sai wuya yake. Eh, yana wallahi yana ga sannan kuma akan 500 ka je kai ta wannan ihun, ba haka ba ne? Wannan ba zai amfanin komai ba. To shi ma wanda aka yi a kansa sai ya je ya ɗauko nasa. Ina wani mai neman zunubi na 300, sai ka ce ga ka, ce to ga 10,000 ka je ka ba su, wannan kuma ka hawa a cawa. Shi kai ma ka je ka yi raddi, sai a dawo a zauna. Ba dai shi kenan ba, an gama, kowa ya yi, an yi can jaras shi kenan. Su dai suna can a sama ɗin, da wanda aka soka da wanda shi ma ya rama sukar, su dai sun haye, ko motocinsu ba ka iya shiga, ko inda suke ba za ka je ba, kawai an yi amfani da kai ne. Shi yasa shekara 16 sun wuce kana cewa sai ka yi, yanzu an shiga wasu shekarun 16 su ma kana cewa sai ka yi. To 32 a cikin shekarunka saura nawa? Kuma yaushe za ka yi? Kai ɗin da kake cewa sai ka yi, kai kuma yaushe za ka yi? Da kana da 18, yanzu ka samu 32, in an haɗa nawa? Sai ka yi. Har yanzu sai ka yi. Yaushe za ka yi? Kai ɗin wai yaushe za ka yi da muke tambayar?
Baka tsaya ka yi karatu ba, ba haka ba ne? Baka tsaya ka yi sana'a ba, addinin ma baka riƙe shi ba, haka za ka kare? Kuma har yanzu duk faɗin ƙasar nan baka da kotaku, balle kai gini. Kuma sai ka yi gini a ce ana tsammanin za ka yi mata, babu. Kuma har yanzu baka maganin 5,000. Yaushe kake cewa sai an yi? Inda ka kama gona ka kama, ya fi maka alheri. Ni da na gaya maka wallahi, kalle ni da kyau, yawa, kuma tafiya zan yi wallahi, yawa. Saboda haka ku tsaya matasan nan, ku yi abin da ya dace, ku yi sana'a, ku yi addini, ku yi ilimi. Shi ne kadai mafitar ku wallahi. In ba wannan ba wallahi ba za ku fita ba. An dinga yi da ku, ana ta amfani da ku kenan. Idan ya gama shekara 8 ne, ka sake canza mai gida, shi kan yanzu an gama. Ba haka ba ne? In wancan ɗin ma ya sake gama 8, ka sake canza guri. Kai dai kullum a inuwa kake, kuma fosta ne a sama haka, ya zura maka idanu yana kallon ka a foto, yana can kuma yana harkokinsa. 8 sun wuce, yanzu za ka sake canza mai gida, don shi ma yayinsa ya ƙare, amma dai ya ci amfani. Kai baka ci amfanin komai ba. Abin da zai fitar da kai shine addini da ilimi da sana'a. Abu uku nan su nake gaya maka, wallahi in ka riƙe su, kowa sai ya abin nan ɗinka. Kwanan nan naje wata ma'aikata, sai wani ya ce mu, sai yana ga kamar malam ne. Na ce masa ai ni ne, ai ba kama ba ne, wallahi ni ne. Ya ce a, ya ce malam ka yi wasu maganganu tun shekarun baya can. Ya ce sai na ɗauki magana kuma na aiki da ita. Ya ce ashe da gaske ne abin da ka faɗa. Na ce o da kai kana tuhuma ta makaryaci ne ne. Wato kai da a tsammanin ka ƙarya na maka. Wai ya ce bari ya gwada, sai ya gwada. Ya ce yanzu wallahi malam kaga nambobin mutane da yake cikin wayata, wallahi ban isa in je gurinsu ba, su suke kira na. Ya ce kuma abu ɗaya na iya. Na ce me ka iya? Ya ce gyaran fulawa, sana'arsa kenan. Kuma dole alhaji ya ɗauko shi, wani kwamishina ya ɗauko shi, ya zo ya gyaggyara, ya gyaggyara, karɓi kuɗinsa ya tafi. Na ce ka gane abun kenan sosai yanzu? Ya ce wallahi ya gane. Na ce to saura ƴan uwanka kai ƙoƙarin kai ta gaya musu, wallahi abin da nake gaya muku nan shine zai taimake ku a rayuwa. Duk wani ruɗu da wani zai zo gaya muku ba shi ba ne. Ilimi, addini, sana'a, wallahi waɗannan abubuwa guda uku a gurin Allah kana da girma, kuma a gurin al'umma kana da girma. Ba wanda ya isa ya rena ka wallahi. Amma in kai watsi da su, to za ka yi ta sa wannan wando mai kama da abin nan balan-balan, wanda ake zuba masa wani ƙoƙuwa haka ta can ƙasa ya tsuke shi. Shekara 10 za ka yi kana sa ba wanda ya kula ka. Kowa ya ganka zai ce kai da Allah ku rabu da shi. Ba haka ba ne? Saboda baka yi ma kanka mutunci ba. Na ga kamar wani matashi yana sake gyara zama. In kun yi wasa ba wallahi zan sake buɗe wata laccar ba wannan ba. Yawwa, saboda haka a tsaya wallahi a kula, a nemi ilimi, a yi sana'a, a riƙe addini. Allah ya ba mu sa'a. اللهم صل على محمد وسلم، اللهم صل على محمد وسلم. نستغفرك اللهم ونتوب إليك. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.